Wannan dalilai su ne suka sa a yau Asabar 29 ga watan Ramadan ya sa a yau ba za a iya ganin wata da ƙwayar ido ba, balle kuma da na'ura ta telescope a Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi nufsil liqaumin ya'lamun. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da 29 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446. A yau muna yin bankwana da wata mai albarka, watan Ramadan, wata mai falala, wata mai tarin albarka. A yau Asabar, wacce idan muka ɗan bibi tarihi za mu ga tun daga hijira ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wato tun daga ranar da aka yi hijira zuwa yau, an samu watanni wanda suka yi kwana a 30 30, wata dubu a ainihin tara da ɗari biyu da ƙwaya huɗu. Sannan wanda suka yi 29 tara su 8,144. Duka watannin duka an sami watanni 17,348 duka gabaki ɗaya. Sannan idan ka zo ka buga duk da wani watan da muke ciki, shi ma cikawa zai, shi zai zama da 49. Sannan idan ka zo ka buga wato 9,205 watannin da suka cika kenan, in ka buga sau 30 zai baka kwana 254,280 da 200,000 da 76,150 daidai. Sannan in ka zo ka buga 8,144 sau 29, shi kuma zai baka 236,176. Idan ka haɗa kwanakin da aka samu tun daga hijira zuwa yau, an samu kwana 512,000 da kwana 300 da ainihin 26. Kamar a watannin haka suke tafiya insha Allahu. A yau za mu yi kwana ga watan Ramadan. Idan muka ɗan duba za mu ga watan Ramadan ya ƙare. Tun daga ran da aka haifi watan Ramadan zuwa yau ƙarfe 11 da minti 58 a wani Najeriya da Nijar da kamar da Chadi. Wannan lokacin watan ya samu minti 42,000 ne da 378, daidai da kwana 29 da awa 10 da minti 18 haka watan ya samu tun daga ran da aka haife zuwa yau. Sannan watan ya ƙare ya sami ya yi gudun kilomita 2,542,680 daidai. Ya cinye burje guda 12 tare da manziloli guda 28. Sannan a yau daidai ƙarfe 11 na rana, wannan a lokacin ya kai ƙarfe 1 da minti 58 a agogon ƙasar Saudi Arabia. Lokacin ya zo daidai ƙarfe 10 na safe da minti 58 agogon ƙasar Ghana da Burkina Faso. Sannan a nan Najeriya lokacin ya kama ƙarfe ainihin 11 da minti 58 agogon Najeriya da Nijar da kuma da Chadi. A wannan lokacin watan Ramadan ya ƙare. Rana da wata yau Asabar kenan na safe, rana da wata za su yi muƙarana a cikin burjin Himlu, ma'ana conjunction, za su haɗu a cikin burjin Himlu akan daraja 9, sannan kuma za su haɗu akan manzila nuduha ita kuma akan daraja 4 insha Allah kan tabbas kuwa. Idan muka duba za mu ga yau a jihar Kano rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti da rabi da minti a ainihin 6. Yau rana za ta faɗi kenan, wato za ta faɗi ƙarfe 6 da rabi da minti 6 zuwa da minti 7 ɗin nan. Sannan idan muka duba za mu ga tun daga shi kuma wata zai faɗi ƙarfe 6 da rabi da minti 6. Yauwa, rana za ta faɗi da minti 7, shi kuma wata zai faɗi da rabi da minti 6. A haka yake tabbas kuwa. Wato rana za ta faɗi da rabi da minti 6, wata zai faɗi ƙarfe 6 da minti 47. Ƙarfe 6 da minti 47 na yamma zai faɗi. Ita kuma rana za ta faɗi ƙarfe 6 da rabi da minti 6. Tun daga tsakanin haihuwar wata zuwa lokacin da rana za ta faɗi, aƙalla an samu awa 7 ne da minti 33. Wannan awoyin shi zai nuna cewa a ƙa'idar karatun falaki Idan aka haifi wata zuwa faɗuwar rana, ana so a sami aƙalla awa 12 ko awa 10 ko awa 14, daidai da digiri 6 ko digiri 7 ko kuma digiri 5. A shine wato na'ura mai ƙara wa taurari girma ita ce za ta iya ganin wannan wata a wannan lokaci. Idan kuma ana so a gan shi da ƙwayar ido, tun daga haihuwar wata zuwa faɗuwar rana, ana so a sami aƙalla awa 18 zuwa awa 20, daidai da digiri 8 ko kuma digiri 10 ko digiri 12, sannan ƙwayar idaniya za ta iya ganinsa. Idan ba haka ba, gaskiya ba lallai ne ƙwayar ido ta iya ganin wata ba. Da haka a yau tun daga faɗuwar rana, tun daga haihuwar wata zuwa lokacin da rana za ta faɗi yau, aƙalla kwata-kwata minti awa 7 aka samu da rabi, daidai da digiri 3 ne da rabi gabaki ɗaya. A Saudiya kuma digiri 5 ma, a wato a daidai da digiri 3 da rabi. A Saudiya kuma awa 5 ne kwata-kwata ma, daidai da digiri 2 da rabi haka. Da haka wa'innan dalilan zai sa kuma a ƙa'ida ana so a duba wata lokacin da rana ta faɗi da minti 15 zuwa minti 20. Misali, idan yanzu rana ta faɗi, sai a bari kamar saura a ƙara minti 10 zuwa 15, wannan jajajen ya ɗan ɗauke, sannan za a iya ganin wata. To a yau in aka ce za a yi wannan, idan aka ce za a bar tsakanin faɗuwar wata da faɗuwar rana minti 10 ne kawai. Lokacin da za a ce za a je a duba watan ma a yau, to lokacin ma ya faɗi. Domin a ƙa'ida ba a duban wata daga faɗuwar rana, sai ya samu kamar minti 10 zuwa minti 15 sannan za a iya duba shi. To a yau ɗin in aka ce za a duba wata, kan lokacin ma da za a je a duba watan ma, watan ma ya faɗi. Domin ba zai wuce minti 10 ba tsakanin shi da faɗuwar rana. Wannan jajajen yana nan, tabbas wata bayan faɗuwar rana tabbas akwai wata a yau, tabbas ko haka yake. To amma kuma za a iya ganin sa da ido? Gaskiya ba za a iya ganin sa da ido ba tsakani da Allah. Duk Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi, wannan ƙasusuwan har da ƙasar Saudi Arabia, sai dai akwai na'ura da take ƙara taurari girma. Wataƙila duk da dai shi ma fa da matsala, ba lallai ba ne, ba ma zai yiwu ba kai a ce za a iya ganin shi da ƙwayoyi, domin ita ma na'urar sai ya samu awa 12 da haihuwa sannan za ta iya ganin sa da na'ura. To yanzu kwata awarsa 5 zuwa awa 7 a Najeriya da Saudiya kenan, awa 5 awa 7 shine. Da haka gaskiya da ƙwayar ido ba lallai ba ne, abu ne mai matuƙar wahala dama a gan shi da na'ura. Ƙwayar ido dama duk wanda kaji ya ce maka yau Asabar ya ga wata da idonsa a wannan ƙasashen, to gaskiya ba wata ya gani ba, sai dai wani abun ya gani. Amma idan muka duba tarihin baya, akwai wasu shekaru da muka ɗan duba a baya, irin wannan ta taɓa faruwa, aka samu irin wannan conjunction ɗin a irin wannan lokacin, kuma ranar aka ce gobe sallah, misali kamar a ce gobe Lahadi sallah kenan. To gaskiya mahukunta ya kamata a ringa ɗan duba al'amarin nan a gani. Idan so samu ne, in dai ana so abu ka'idar abin inda yake da shari'a, tunda shari'a tana magana akan ku yi azumi da ganin wata, ma'ana shari'a tana so a gan shi ne ko da idon ko da ma da na'urar ne. To da na'urar ba lallai ne ya gani ba, gaskiya yana da wahala ya ganu. In so samu ne wannan azumin kamata yi in ya cika 30 gobe, to abin zai fi tafiya daidai. Zuwa gobe faɗo rana watan zai samu aƙalla kusan awa 32 haka, za a iya ganin sa ko ina da ido ba ma ya sa na'ura ba. To wannan dalilin ne yasa gaskiya a yau Asabar 29 ga watan Ramadan ba za a iya ganin wata da ido ba a Najeriya da Nijar da kamar da Chadi. Amma mahukunta ya rage ga nasu, idan sun yi daidai sun yi adalci, wannan tsakaninsu da Allah ne. In kuma an bi abin da ba daidai ba, to wannan. Amma kuma a ƙasar Saudiya, a ƙa'idar ƙasar Saudiya, su kuma in dai aka haifi wata, akwai kalanda da suke sa Ummul Qura. In aka haifi wata a yau ya faɗi, in aka haifi wata kafin faɗuwar rana ya faɗi kuma bayan faɗuwar rana, to su ko da da minti 1 ne ya faɗi bayan faɗuwar rana, to gobe 1 ga wata. Da haka kaga yau an haifi wata yanzu kafin rana ta faɗi kenan, kuma ya faɗi bayan faɗuwar rana har da minti 10. To gaskiya ƙasar Saudi Arabia ba ku kwanto ma gobe ne za su yi sallah kawai, ba ma ku kwanto. To su kuma wasu ƙasashen suna ɗaukar salo na irin ƙasar Saudiya, kamar Najeriya gaskiya suna yawan ɗaukar salo na Saudiya. In Saudiya suka ce sun ga wata da kaza da kaza, to za su yi sallah. To da haka Saudiya a yau tabbas tabbas in ba sun canza ƙa'idar su ba a bana, in dai ƙa'idar tasu tana nan inda take, to gobe ne Lahadi sallah, kuma za su sanar. Najeriya su ma za su ɗauka in ba an yi gyara al'amarin ba. Da haka dole gaskiya wannan al'amarin a tsaya a duba sosai.
Allah ya ba mu sa'a, Allah sa mun yi a sa'a, kuma ibadunmu Allah ya karɓa, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaka.